Mu ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yau 27, Juma'a 27 ga watan Jumadal Ula, shekarun hijira 1446, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 miladiya. Allah ta'ala bi fadlihi wa rahmatihi wa aunihi ya arzuta mu da manya-manyan bayan Allah zaɓaɓɓu managarta. Wa ala ra'sihim al-alimul allama wal qudwatu darraka al-fahama al-arif billah الشيخ البوني Malam Ayyuba Kalamsani, حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أموره ظاهرا وباطنا. Ko da yake na yi shishigi, akwai ɗan uwanmu Alhaji Muhammad Awwal Ɗanbatta, shi ne ya kamata ya tashi in ya gama, sannan sai mu janyo hankali sai a ba shugaban namu ya magana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda Maulana ya fara da manyan-manyan baki da suka halarci wannan zawiya mai albarka, wanda hadda ni a ciki, kusan wannan shine ziyara ta ta farko da kuma wasu daga cikin ina da mai wannan yakinin haka. Mun zo wannan zawiya zuwa na da Alhaji Faruk Tarfa Abuja, shi ma muna mishi barka da zuwa wannan zawiya mai ɗumbin albarka. Sannan muna da Abdullahi Sale, Malam Abdullahi Sale, shi ma yana tare da mu a wannan guri, shi ma muna masa barka da zuwa. Muna da Gwani Liman Hamidu, shi ma muna mishi barka da zuwa wannan zawiya mai albarka. Sannan ɗan uwanmu shi ma da muke tare da shi, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan masoya Maulana, wanda shi ma ya samu halartar wannan zawiya, shine Abdullahi Shehu Muhammad, Distinguished President kuma Chairman na Standard Nursing College of Nigeria, Minna, can a zaune a hannuna na hagu daga ƙarshe.
Oh, sai yanzu.
To, duk da dai ni aiki na ɗan kaɗan ne, wanda Maulana ya umarce ni na yi, gabatar da waɗannan manyan baƙi ba tare da ɓata lokaci ba, zan mayar da abin magana wurin Maulana, sai ya gabatar da shi ainihin Malam Gwani a Damaturu, sai kuma ni da ban faɗi kaina ba, ko da yake Maulana ya riga ya yi bayani, suna na Awal Ibrahim Ɗanbatta. Ni ma ɗin dai wasu su daga cikin ku sun sani, rabi na mutumin Kaduna ne, wanda ya san gidan a Sheikh Muhammad Salihu Malami, to ni dan wannan gida ne.
Alhaji Malam.
Jazakallahu khairan.
Amin. Yawwa, sai mu nasu. Shi wannan shugaba da zai magana a yanzu jika ne na Maulana a Sheikh Muhammad Gibri Mazul Ma'arif, kuma magajinsa. Karantu a ko'ina, kuma baya neman taimakon kowa sai Allah. Har a Nijar, Kamaru da Ƙasashenmu na Afirka yana da makarantu a wurin. A Najeriya ko da wuya ka samu state ɗin da bai da makaranta. Sannan bayan makarantu da yake bubbudewa, ko da yaushe cikin tarihi yake, kullum cikin rubutu yake. Ko maulidin mu da aka zo nan kun ji kasidar da ya karanta wanda ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, cike take da ilimi. Sannan bayan nan kullum cikin zikiri yake, kullum cikin tabakkuri da muraƙabar Allah. Saboda haka mun tsaya mu natsu, za mu ji magana mai amfani wadda za ta raya mu ta taimaki rayuwarmu. Wannan shugaban da muke gani khadimi ne daga cikin khadiman Sheikh Tijjani Maulud Fal. Sheikh Tijjani Shehu Hadi Maulud Fal shine Dr. Alhaji Umar Faruk Tarfa daga Abuja. Shi kuwa dama shi Alhaji Abdullahi an san shi sosai. Manyan mutane ne 'yan boko, amma Allah ya saka soyayyar ɗariƙa da faida a zuciyarsu. Haka muke so samarin su zama. Ko da kun je kun yi boko, to kar ku bar wazifa, kar ku bar lazimin ku, kar ku bar tarbiyyar ɗariƙa, girmama waliyai, sharifai, waliyai, malamai, karatun Qur'ani, yawan zikiri. Ka san su 'yan boko in mutum bai samu tarbiyya ba, to yana daga cikin waɗanda ake kiransu aljababiratul gafili. 'Yan boko ba, aljababiratul gafili. To amma su Allah ya taimake su, kun ga irin rayuwar haka nan shi ma Alhaji Awwal Dambatta, ga ma Alhaji Aminu Muhammad shi ma muna tare da shi. In ba da tarbiyya ba da mun yi asarar su. Yanzu Alhaji Aminu a matsayin shi na ɗan boko, ma'aikaci mai daraja mai kima, kalli irin wannan abin da nake sa shi ma ga yana aure. Kalli ba. Saboda haka ku yi karatu, in kun yi karatu za ku janyo hankalin mutane da yawa. In kai boko ka ɓoye ɗariƙarka, to za ka yi zama abin dariya a wurin mutane. Wanda suka san kai ɗan ɗariƙa ne, dariya za su dinga. Ga mutanen suwa ne, amma shi ya ɓoye carbin shi, shi ma yana cikin su. Za a yi ta gulmanka. Amma in ka fito da abinka, waɗansu saboda kai su ma sai su riƙe. Saboda sun san ka san abin da kake yi. Ba za a yaudare ka ba, ba za a yi maka wayo ba, amma ga shi kai ma kana yi. Saboda haka Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba zan yi dogon gabatarwa ba. Maulana Sayyidi ya yi gabatarwa a bisa husnul zannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita mishi tare da dukkan bayan Allah. Ni ina ganin a duk lokacin da na shigo wannan zawiya ana karantar da ni ne, ba ni ne nake karantarwa ba. Ina samun sakina da waƙari da ilimi wanda ba na samun irinsa sai a irin wannan zawiya. To saboda haka farko ne ina farin ciki da murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ni da fuskokin da kowanne idan ka dube shi za ka ga fuskarsa na nuna soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma abin da ya bani sha'awa kamar waɗannan yara ƙanana waɗanda duk kasidun da ake rerawa ina lura tare ake rerawa tare da su, alamun cewa duk waɗannan kasidu sun haddace, kuma za ka same su da shauƙi Shauƙin cewa baitukan da suke karantawa na manzon Allah akwai a zuciya, ba kawai a baki ba ne suke rerawa. In ka karanci mutum ka dube shi, za ka fahimci abin da yake faɗa, shin kawai harshe ne au abin da yake faɗa ɗin ya haɗu da zuciya, za ka fahimta, za ka gane. To na fahimci waɗannan yara ƙanana haka, kuma ganin su ɗin sai yake tabbatar mini da wata ziyara da muka yi can ƙauyen can boda ta Nijar kwanan nan, sai na tarar da yara an bar su kara zubi a dukkan wani lamari na addini, babu yara a ciki. Shine na tara dattawan mutanen ƙauyen gaba ɗaya, sai na ce musu abin da ya sa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce da zarar yara sun kai shekaru 7 ana ba su umarnin sallah, in suka kai 10 to in ba a ganin su a masallaci to ana zana su. Abin da ya sa duk abin da baka yi shi a yaruta ba, ba yadda za a yi a ce ka iya yin wannan abin bayan ka taso. Ko ma menene abin, ba zai yi yaro ba a alwala tare da shi, ba a zuwa masallaci tare da shi, sannan ya taso shekaransa 10, 12, 13, 15 a ce yana alwala yana sallah shi kaɗai kuma ya je masallaci shi kaɗai, ba zai yi ba, saboda ba a koya mishi ba. Kamar yadda baya yiwuwa yara ba a zuwa da su wurare irin wannan, ana karanta diwani, ana wazifa, ana zikirin juma'a tare da su, ba a kawo su. Sannan a ce bayan sun girma a zo a ce musu ku zo gun wazifa, ku zo gun zikirin juma'a, ku zo a yi diwani, baya yiwuwa. Kaga a aikace tadbiƙan waɗannan yara da aka yi waɗannan kasidu na yabon manzon Allah na diwani, wato a aikace na ga abin da na gaya musu a kamar sati ɗaya ko biyu da suka wuce. To wannan abin farin ciki ne da murna, kuma ni a yaƙini na duk mutumin da ya shigo wannan zawiya bai samu sakina ba, bai samu waƙari ba, bai ji manzan Allah a zuciyarsa ba, to wallahi ya tuhumi zuciyarsa ko ya tuhumi kansa, akwai wata matsala tattare da shi, ko ƙyashi ko hasada ko abin da ya kama da wannan, ko rashin ikhlasi. Ku ne da zarar ka shigo, wannan ba a gaban ku nake faɗa ba, ina faɗa a lectures da yawa, da zarar ka shigo wannan wajen wallahi za ka ji sakina da waƙari irin wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce yake sakkowa a duk lokacin da bayan Allah suka haɗu suna ambatan Allah. To saboda haka a nan na zo in ɗauki ilimi a karantar da ni, ba na zo in ba da ilimi ko in karantar ba ne. Wannan duka ina gaya muku ne wai kafin na yi muku sallama. Kafin na yi muku sallama wannan duka nake gaya muku. Kar na mance sallama, bari in ce assalamu alaikum. Abubuwa guda uku da Maulana ya ce a yi magana a kansu, abubuwa ne guda uku: faɗakar da juna akan neman ilimi, tabbata a ɗarika ta Tijaniya, da kuma biyayya. La'alla a wannan mahallin zan iya jan hankalin matasa akan neman ilimi, amma in ce zan gaya musu ɗarika ko ta Tijaniya, ko zan karantar da su tasawuf ko yadda ake biyayya, to ni ma na zo nan ne a koya mu wannan. Saboda duk zawiyoyin da za ka kewaya ba yabo ba a ƙasar nan kaf, inda za ka je ka samu zawiya da ake ɗarika ta Tijaniya da sharuɗanta da ladubbakanta, ka ga ɗarikar Tijaniya a aikace, Kamar wannan zawiya. Sannan kuma ana tarbiyyantar da muridai akan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka same su da sakina da waƙari a koyaushe. To saboda haka nan babu ne da za ka zo ka yi wa mutanen da suke halartar wannan masallaci bayani akan tarikar Tijjaniya ko biyayya ba, amma ba laifi nasiha akan neman ilimi, wannan ba laifi a yi shi a nan kamar yadda za a iya yin sa a ko'ina. Shi ilimi da Maulana ya ce a mu faɗakar da juna a kansa, babu wani abin da yake da faɗi yake da yawa irin ilimi. Saboda shi ilimi komai ma ilimi ne. Inda za ka ce za ka gama karance ilimin da ke tattare da ɗan adam, sai ka gama shekarunka gaba ɗaya baka karanci ilmummukan da suke tattare da ɗan adam ba. Duk irin research ɗin da likitoci suka yi, sun yi ne akan jini da fata da gangan jiki. Har yau akwai abin da ba su gano ba daga na'urori da kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam. Saboda idan ka ɗauki ido a jikin ɗan adam, ilimi ido kansa ɗin ilimi ne mai zaman kansa. Za ka iya karatu a kan ido ka gama rayuwarka gaba ɗaya ba ka gama wannan karatu ba. Bayan ka zama kwanzalta ma akwai abubuwa da yawa suna tattare da idanu amma kai ba ka san su ba. Shi yasa za ka ga cewa akwai likitan ido ko? Haka shi akwai likitan kunne, akwai likitan hanci, akwai likitan harshe. Me zai nuna ma wannan? Yana nuna ma kowanne part, kowanne juzi'i na jikin ɗan adam akwai ilimi tattare da shi. Hatta gashi da duk abin da ke jikin ɗan adam, wanda ya zo a hadisi gaɓoɓi na zahiri kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, a inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa li ibni adama 360 mafsala, gaɓoɓi na zahiri 360. Misali cikin 360 ɗin in ka ce ido ɗaya ne a ciki, in ka ce ido to ɗaya ne, to shi kuma a ido ɗin kuma akwai gaɓoɓi ɓangarori daban-daban. Misali zan ba da misali, a ido ɗaya ne kake kallon ja, kake kallon baƙi, kake kallon kore, fari da dukkan launi. To a cikin idon naka ne aka sa na'urorin da zai iya fayyace kowane launi cikin waɗannan launuka. To ta nan ne za ka gane cewa kenan a idon gaba ɗaya ne cikin 360. To amma to a idon kamar kowace gaba akwai ɓangarori ɓangarori daban-daban. Yanzu kamar dabba, komai baki yake ganinsa, black and white yake ganinsa. Kai ɗan adam ne kake in abu ja ne za ka kalle shi ja, kore ka kalle shi kore, shuɗi ka kalle shi shuɗi. Kenan a idon naka ƙwaya ɗaya cikin gaɓoɓi 360 ɗin na akwai ɓangarori ɓangarori daban-daban. Haka idan ka zo misali wato harshe shi ma, misali harshen da kake jin ɗanɗanon gishiri da shi ɗin ne kake jin ɗanɗanon siga, ko da shi kake jin ɗaci. Wannan me zai nuna maka? Kenan a harshe ɗin ɗaya ne cikin gaɓoɓi, amma an saka wasu na'urori a harshen da zai fayyace ma zaƙi da ɗaci da ɗanɗanon gishiri da dukkan test. Haka nan ka bi dukkan gaɓoɓi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Idan zaka zurfafa tunani, ka yi tafakkuri, ka gano ilmummuka, kar ka kai nesa, kar ka kalli sama ko ta ɗaya ta biyu ko ƙasa ta ɗaya ta biyu, duk wannan ka ajiye, ko dabbobi ko tsuntsaye ko tsirrai, kawai ka tsaya ka yi tafakkuri a kan kanka. Waɗannan na'urori 360 kuma da kowanne ɗaya da irin na'urori da ke ɗauke da shi, kowanne ilimi ne. To ta yaya za ka ƙarasa wato ilimi?
Wannan a ɗan adam kawai. Haka kowanne dabba, kowace dabba, kowace dabba, idan ka ɗauki misali zakara, to Allah subhanahu ta'ala ya yi wa zakara na'urori, gaɓoɓi, wanda kowanne ilimi ne su mai zaman kansa. Har Ibnu Arabi al-Hatimi as-Sufi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu yake cewa shi Allah ɗin kwata-kwata bai taɓa yin abu iri ɗaya ba. Kun san shi ne mai al-Futuhatul Makiyya, shi ne yake da su al-Kibritul Ahmar, manya-manyan littattafai na sufanci, har wanda aka samu wani bature a Amerika yana ɗaukan gaibi, in ya faɗi wani abu zai faru shekara kaza da shekara kaza kaza zai faru, to sai abin ya faru. To daga baya Maulana Sheikh Sharif Saleh radiyallahu ta'ala anhu sai ya gano cewa duk abin da yake faɗa yake wakana yana ɗauko su cikin al-Futuhatul Makiyya ne na Ibn Arabi. A nan yake ɗaukowa duk abin da yake faɗa wannan baturen Amerika. Yake cewa kwata-kwata Allah bai taɓa yin abu iri ɗaya ba. Ma'ana yanzu nan za ka ga mutane ne da yawa ba, za ka ci akwai mutane da yawa a nan, to kowanne mutum daban yake. Wanda wannan bayanin da ya zo ya tabbata, idan ka dongala hannu misali, wannan dongalan da kai, to duk duniya irin naka kai ɗaya ne kawai. Saboda haka kaga wannan yana nuna ma kai ɗin irin ka ɗin ƙwaya ɗaya ne. Saboda haka kowanne mutum ma irinsa shi kaɗai ne kawai. To haka nan ka duba irin yawan abubuwa da Allah subhanahu ta'ala ya halitta, ana research, ana ganowa, ana ganowa abubuwa ilmumuka kala kala. To saboda haka ba abin da ya kai ilimi yawa, saboda kowanne abu ma ilimi ne. Yanzu ka zo ɓangaren tarajum, tarjama, mu da muke zaune a nan gaba ɗaya, in son samu ne a ce an rubuta mana tarjama, saboda nan gaba watakila wasu za su zo su buƙaci tarjama. Abin da ake nufi tarjama, an rubuta wa kowa tarihi. Kai a yi littafi su kutum a kanka, yaushe aka haife ka, waye mahaifinka, mutumin ina ne shi, wace ce mahaifiyarka, yar ina ce ita, ka gane a ina aka haife ka, a wace makaranta kai karatu, a rubuta ma littafi su kutum a kai. Kaga kenan ai kai kanka ɗin littafi ne, kai kanka ilimi ne. To wannan ina buga muku misali yawan da ilimi yake da shi. To idan ka duba yawan ilimi, baka isa a ce kana da dukkan ilimi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da duk wani a ɗalibin ilimi irina ya yarda da shi. Ba wanda ya isa ya yi ihaba a kan ilimi gaba ɗaya sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai manzo Allah sallama wanda ya ce allamani rabbi ilmal awwalin wal akhirin. Duk wani abin da yake ilimi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah. Amma ba a samu wani wai a ce dukkan ilimi yana sane da shi. Abinda masu hankali suke amfani da shi shine idan ka sanni da wani ilimi, ka zo ka amfana da wannan ilimin kawai a guna. Ilimin da na san ka da shi, in zo in amfana da kai, in amfana ni kuma, sai ka ɗauka sai in ɗauka. Wannan shi ne abin da aka sani. To tun da kuwa haka ne ilimi yana da yawa, ba zai yi a ce kana da dukkan ilimi ba. To ka san da ka duba waɗanda aka fi buƙata, za a fi nema a wajenka, shi ne za ka mai ta hankali akan wannan ilimi. A matsayinka na musulmi farko, in dai kai ba mahaddacin Qur'ani ba, ba ilimin da ake buƙata a gunka kamar haddace Qur'ani in kai musulmi. Saboda haka kai ɗalibin ilimi, babban nasiha da za a maka irin wannan shekarun da kake da shi, in ka san kai ba mahaddacin Qur'ani ba ne, to ka watsar da komai, ka ba da lokutan har sai ka haddace Qur'ani. Duk da yawan ilimi da muke magana a kansa, in ka haddace Qur'ani kana da rabin ilimi. Ku duba misalai da muka bayar na yawan ilimi Ba, to amma in ka haddace Qur'ani kana da rabin dukkan ilimin, kana da rabin su. Abin da yasa ba a ce maka kana da dukkan ilimi ba, saboda ba za ka fahimci dukkan asrarun da yake cikin Alƙur'ani mai girma ba. Da za ka iya fahimtar dukkan asrarun da ke cikin Alƙur'ani mai girma, in ka haddace Ƙur'ani za a iya cewa kana da dukkan ilimi, saboda shi Ƙur'ani yana ɗauke da dukkan ilimi. Amma ganin haka shi ne aka ce idan ka haddace Ƙur'ani, duk da yawan ilimi kana da rabin ilimi. Duk ilimin da ka sani, in dai ka haddace Ƙur'ani, to wannan ilimin ka san ilimin, illa iyaka kawai ba a nuna ma ba ne kawai. Kamar da Maulana a Sheikh Muhammad Ibrahim ya faɗa, yake cewa dukkan mahaddacin Ƙur'ani malamin nahawu ne. Wannan ni da kai ba za mu yi saɓani akan wannan ba. Ba mahaddacin Ƙur'ani da zai ce maka inna Allahu ko inna Allahi. Duk inda ya zo zai ce inna Allaha ghafurun, inna Allaha sami'un. Ba mahaddacin Ƙur'ani da zai ce wallahu gafuran ko wallahu gafuri ko wallahu alimun, wallahu aliman alimin, sai ya ce wallahu alimun. Kaga me yake nunawa? Wannan inna wanda harfin nasu ne a nahawu ba, to ya santa, illa iyaka shi bai san da wannan innar ita ce ta kawo wannan nasaba inna Allah din, bai san da wannan ba. Shi dai duk inda inna yake gaban zai ba wa ismin gaban nasaba, amma bai san da cewa wannan fatahan innan ne ya janyo mata ba, bai san da wannan ba. Haka nan zai ce wallahu ghafurun, wallahu, ba zai ce wallaha ba, ba zai ce wallahi ba, sai dai ya ce wallahu mubtada ne marfu. Amma shi bai san dan me aka ce wallahu, bai sani ba. Da zarar an ce masa mubtada ne, to shi kenan dama ya sani. Zai ce ghafurun, to bai san dan me yasa aka ce ghafurun ba. To in aka ce mishi khabarun mubtada ne, shi kenan ya fahimta. Haka nan dukkan ilmomuka mahaddacin Qur'ani ya san su, illa iyaka kawai a nuna masa ne. Saboda haka babban magana shine duk wani wanda ya tsinci kansa cikin neman ilimi amma sai ya ga shi ba mahaddacin Qur'ani ba ne, ya tattare komai ya ajiye ya haddace Qur'ani. Wanda shi ne abu na farko kenan. Idan ka haddace Qur'ani, dukkan ilmomukan da ake magana a kansu, kamar nahawu da muka buga misali, ko sarfu ne, ko ilmul bayan ne, ko ilmul ma'ani ne, ko ilmul badi ne, ka gane, hatta ilmul arud da qafiya, duk da Qur'ani ba waƙa ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ba. To amma duk da haka, domin kar a ce babu ilimin waƙa cikin Qur'ani, sai da wasu ayoyi suka zo da wasu wazannai na arudu. Sai dai amma shaɗari ne kawai ake samu, saboda mayarwa Larabawa raddi. Domin idan aka samu shaɗarai ne, to in aka samu shaɗarai ne an samu baiti ɗaya a Ƙur'ani. In an samu baiti ɗaya kuma ya a kenan a cikin Ƙur'ani akwai waƙa. Misali idan ka ce faman ka abin nan a ya ce ko a inna lamarduduna fil hafiza, wannan ayar da na karanta, a inna lamarduduna fil hafira iza, ya baka fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun ne. Haka ne idan ka ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ya baka fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun, wazani na bahrul tawil. Ka gane, kamar da wancan aya ta bayar nan ma ya bayar, amma in ka je gaban ba zai cike maka da shadarin ya zama to baiti cikakke ba. Dan me? Saboda wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. In aka samu baiti ɗaya cikakke, to a Qur'ani akwai waƙa. Laraba sun samu abin fada, dama mun fada, bal huwa sha'iru, ga baiti cikakke mun samu. To za ka samu bahar tawi A Ƙur'ani, amma shaɗari ɗaya banda shaɗari guda biyu. Za ka samu baharul rajas, za ka samu baharul basir, za ka samu baharul mudari, baharul hazash, ramal. Ka gane dukka buhur ɗin nan guda 16 har da baharin akfash duk za ka same su a wasu ayoyi, amma shaɗari kawai za ka samu, domin a nuna maka akwai ilimin arudu a ciki. In kuma ka zo maganar ilimin kafiya kuma fa, ilimin kafiya, to ilimin kafiya za ka sami shi kafiya ɗin shi ne shi yan wanda wannan mawaƙin namu wanda na ji ya yi kasida ta Maulana Sheikh Ibrahim ya ban taɓa jin wannan kasidar ba sai yau. To in dai kasidar sabuwa ce an samu a gurzon faiza na biyu ko? Oh, kasida ce ta ratsa ni sosai, ta ratsa ni sosai, Allah ya saka da alkhairi. To haka za ka zo ka samu kowanne ilimi. In ka zo ɓangaren ilimin bayan, hadis wala haraj. Ba ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da wannan ilimi saboda larabawa suna ji da shi irin ilimin bayan. Har wanda wani albalaghi yake cewa ayar wa qala irkabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha ɗin nan har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli wa ghida al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Zuwa wannan aya duk wani abin da ake ce ma ilimin bayan cikin daga wakalar kamu zuwa wakila budan lil qawmi zalimin akwai wannan abin. Ka duba difficulties da irin abubuwan da ilimin bayani yake ɗauke da shi, tashbihat ne, isti'arat ne, majazat ne, kinayat ne, abubuwa iri-iri da tarshihat ne, tadliqat ne. Za ka ga cikin waɗannan ayoyi kawai Allah ya tattare su gaba ɗaya, ba a je ko ina ba tukuna. Balle uwa uba ka zo ilimin ma'ani, wanda za ka ga cewa Ƙur'ani yana ba wa larabawa tsoro, saboda Ƙur'ani ne kaɗai suka ji maganan da ayoyi za su zo iri ɗaya a surori daban-daban kuma ma'anansu daban-daban ne. Wannan ya ba su mamaki, ya ba su tsoro. In ba ƙur'ani ba, babu wanda zai faɗi sentence iri ɗaya, wannan sentence ɗin kuma su zama biyu ko uku ya zama to ma'anansu ɗaya. Ba wanda ya isa ya irin wannan larabcin sai ƙur'ani. Wanda shine mutukar ƙurewar ilimin ma'ani kenan. Saboda abin da suke nufi da ilimin ma'ani, misali a larabci idan ka ce kama zaidu, ka ce zaidun kama, ma'anansu daban-daban ne. A gunmu ne mu da muke fassarawa da Hausa muke ba da ma'ana ɗaya, kawai za mu ce zaidu ya tashi, kama zaidu, zaidu ya tashi, zaidun kama shi ma zaidu ya tashi. Amma gun balarabe daban ne ma'ana. In ya ce kama zaidu abu daban yake nufi, zaidun kama ma abu daban yake nufi. Saboda kama zaidun fi ne da fa'i, irabinsa daban. Zaidun kama kuma mubtada ne da khabar, irabinsa daban. A gun balarabe duk abin da irabinsa ya zama to daban, to ma'anarsa daban. Balle ka sarrafa ka ce inna zaidan qama ko inna zaidan yaqumu, inna zaidan qa'imun, inna zaidun laqama, inna zaidan laqa'imu, inna zaidan laqad qama. A gane duk ma'anoni ne daban-daban. To za ka samu wannan a cikin Qur'ani ya ba wa larabawa tsoro. Saboda haka kawai in ka haddace Qur'ani ba ka buƙatar wani ya zo ya ce maka ga ilimin ma'ani. Wannan ina babu muhimmancin haddace Qur'ani ne. Balle ka zo ilmul badi. Imam Suyuti cikin kasidar da ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna fi abin nan albadi fi madihi shafi. Wannan ya kawo nau'o'i na ilimin badi guda 300 da wani abu. A cikin littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an duk ya cire su a cikin Qur'ani, wanda abin zai baka mamaki kamar yadda kuma abin zai baka tsoro.
Wanda idan aka ce albadi ana nufin wato a nuna maka iya larabci ko a yi sentence na larabci wanda baka taɓa ganin irinsa ba, baka taɓa jin irinsa ba, ta salo daban-daban, ta salo daban-daban, ta ɓangaren canja kalmomi, ta ɓangaren kuma sarrafa abubuwa daban-daban. Yanzu misali ƙur'ani a ɓangaren ilimin badi, idan yana so ya maimaita abu iri ɗaya sai ya canja musu wazani, abinda larabawa ba su san shi ba kenan. Yanzu misali nisiyan nisiyan mansiyan, hijiran mahajuran, harajan dayyikan, irin wannan famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Kaga hijiran mahajuran, hijiran da mahajuran ma'anarsu ɗaya ne, sai aka canja wazanin. Balarabe bai san da wannan ba, sai aka kawo ɗayan da wazani fi'ilan, ɗaya kuma da wazani maf'ul. Haka nan nisiyan ko nasiyan a riwaya ta Hafs, ko nasiyan mansiyan, ka gani aka canja. Haka nan dayyikan harijan ko dayyikan harajan, dayyikan da harijan ma'anar su ɗaya ne, amma ka canja lafazi. Yanzu inda cewa aka yi dayyikan dayyikan ko harijan harijan ko harajan harajan, Laraba sun samu abin da suke so, za su zo su ci gyara. Amma Qur'ani da ya gane ya ce dayyikan harijan ko harajan a kira'a ta jumhur, a gane. Haka nan aka zo fa mahil mahil amhil ruwaidan, duk ma'ana ɗaya ne abun a larabci, bin abu a hankali. Laraba suna cewa mahil, suna cewa amhil, suna cewa ruwaidan, amma aka kawo su duka a buɗe, amma lafuzzuka daban-daban. Inda cewa aka yi mahil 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 guda uku, za su ce to mun ci gyara, mu ba ma faɗa haka a yaran. Haka nan inda za a ce amhil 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 uku ko ruwaidan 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 uku, za su ce za su ci gyara. Amma sai aka gayara lafazin, suna ji suna gani suka bari. Banda kalmomi da Ƙur'ani ya zo da su suka Musa, suka ce ba kalmomin larabci ba ne. Suka je suka yi research, suka yi bincike a kauye, suka tabbatar kalmomi ne na larabci, su ne a birni suka mance da kalmomi. To wannan duka yana nuna ma wallahi tallahi ka haddace Ƙur'ani. Ka gane? In kai mahaddacin Ƙur'ani ne, ka zo a awa 3 zan koya ma nahu ka koya. A awa 3 kawai. In kai mahaddacin Ƙur'ani ne, ka zo a awa 3 zan koya ma ilimin ma'ani da nake magana a kansa, ko ilimin badi, ka gane, ko ilmul bayan. Duk awa 2 awa 3 ka koya, saboda kai mahaddacin Ƙur'ani ne. Amma idan mutum ba mahaddacin Ƙur'ani ba ne, kowanne ilimi zai zo ya bashi wahala. Har Imam Suyuti yake cewa kun ga ilimin hadisi, ilimin lugha, ilimin hadisi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Imam Suyuti sai da ya haɗa alaƙar ilimin hadisi da kuma ilmomukan da ke cikin Qur'ani, wanda zai nuna maka a idan ka haddace Qur'ani za ka iya sanin ilimin hadisi duk da wahalarsa cikin lokaci kankani. To saboda haka babban burinka da tunaninka ka haddace Qur'ani. Shi kuma haddace Qur'ani, alhamdulillah, albarkacin addu'o'in da Maulana Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass ya mana, ba abin da ya kai sauƙi yanzu haddace Qur'ani. Ka zo za mu baka program a wata 6 za ka haddace Qur'ani kai tafiya. In dai za ka zauna ka bi tsarin da muka baka, syllabus da muka baka, to wata 6 za ka yi ka haddace Qur'ani ka tafi kawai. In kuma ka ƙara wata 6 kuma za ka rubuta a ka tukunan ka tafi, ma'ana ka yi sati tukuna ka tafi. Duk wannan addu'o'in Maulana Sa'adatul Anam saboda zuwa na ko ba ko shekarar ka 60 ne, kai da mara ka fito, kai da mara ka fito. Farkon zuwan hajji na Maulana Sa'adatul Anam, kowa yana roƙon bukatu iri-iri kala-kala. To sai ya ga ana Shan wahala a haddace Qur'ani. Kullum wannan magana sai Maulana Sheikh Tahir Bauchi sai ya maimaita, sai ya maimaita, sai ya yi addu'a, ya sha zamzam, ya yi addu'a, ya ce yana so shi tun mabiyansa ya Allah ya sauwaka musu haddace Qur'ani. Da wannan addu'ar muna da yaƙini addu'ar nan ita ce ta biyu yanzu muke samar da mahaddatan Qur'ani cikin lokaci kankani. Addu'ar da yake nan shi yake nufi da marratan ukhra tarawna al-ajaba. Wannan ajab din ne yawaita mahaddatan Qur'ani cikin mabiyan Maulana Sa'adatul Anam cikin lokaci kankani. To saboda haka idan ka haddace Alƙur'ani mai girma, kuma mun faɗa tun farko mun ce ga ilmummuka da yawa, saboda haka baka da lokacin hutu ko yin social media, a'a, ko kuma zama a daba. Sai ka duba ga ilmummuka da yawa, menene ya fi damun al'umma, wani ilimi ne aka fi buƙata. In ɓangaren ilmummukan da muka faɗa, ɓangaren arabiya ne, kana da ilmummuka tun daga tahajji zuwa suna cewa naqd, ilimin naqd shine ilimi da zaka karanta na ƙarshe na iya larabci. Tahajji kuma alifin bawu tawo, tun daga nan zuwa ƙasa suna da suna jira ka. Kaga kai ba kai ba hutu kenan. Waɗannan harufa alifin ba'u ta'un sa'un ka haddace su, ka iya hada baki, ba shi ake nufi da ilmu tahajji ba. Ana nufin waɗanne harufa ne na asali a ciki, daga waɗanne harufa ne aka samu wasu harufa. Wannan shi ne ake nufi. Idan ka san wannan, wato za ka daina duba dictionary. Yanzu misali, ni ne na duba wata kalma a cikin littafi, wani littafi da nake karantawa, ban san ma'anarta ba, zan je in duba al-qamusul muhit ko al-misbahul munir ko al-lisan da ire-iren su, ko as-siha ko muhtar siha, ga mai ma'anarsa ba. To in ka san wannan, baka buƙatar duba dictionary. A ɗabi'ar harufan ne zaka gane ma'anarsa. In gane ai, wannan shi ake cewa ilmul hijab ko ilmul tahajji, wanda asalin harufan su bakwai ne kawai. Su ne wanda manzo ya ce an haɗa, an saukar da Ƙur'ani da harufa guda bakwai. Waɗannan harufa guda bakwai suka samar da guda bakwai, suka zama 14. 14n suka samar da wasu 14, suka zama to 28. To ana so ka san ɗabi'ar waɗannan harufa. In harafi kaza da kaza da kaza suka haɗu, ba larabci ba ne. Zai iya zama Hausa, zai iya zama to Kanuri, Fulanci, amma wannan ba zai zama larabci ba. Za ka iya cewa mutum kai duk dictionary da za ka duba, ba za ka samu ma'anar wannan a larabci. Zai je ya yi ta research, ba zai samu ba, saboda kai ka riga ya ka san waɗannan harufa a larabci ba za su haɗu ba. Sannan kuma za ka gance idan harufa guda biyu kaza da kaza suka haɗu, ko a ina suke, zai ba da ma'ana iri kaza ne, ko da na ukun daban-daban ne. To wannan shi ake cewa ilmu tahajji. Idan ka san wannan ilmu tahajji din, to shi ne zai sauwaƙa maka sauran ilmumuka na larabci. Na mabiyinsa shi ne ka san imla. In an ce imla, ana son rubutun kalmomi su ba da ma'ana. Yanzu kamar yadda misali a alam goro suna nan, ba za mu yi turanci a gabansu ba. Misali, a turance sifelin kalma shine zai baka ma'ana, ba faɗansa ba. To a larabci ma haka ne. A larabci ma haka ne. Akwai ɓangaren harufa wanda muka yi magana na tahaji, akwai ɓangaren kuma yanayin rubutu. Yanzu ɓangaren harufa, kaga za ka ce sara da si, za ka ce sa sa da sa, za ka ce tsara da sa mai ɗigo uku. Ka gane ma'anansu daban-daban ne, saboda harufan daban-daban ne. Saboda harufan daban-daban ne. Wajen rubutu kuma, in ka zo ka rubuta kalma a haɗe, zai iya baka ma'ana daban. In ka datsa ka raba, zai baka ma'ana daban. Yanzu misali na ce fi haza, fi haza, a harshe na na faɗa, to ba za ka iya ba wa abin da na faɗa a harshe ma'ana ba, sai ka rubuta. Misali in ka rubuta fi daban, ka rubuta haza daban, ma'anarsa daban.
Kana nufin cikin wannan kake nufi. In ka rubuta fiha gaban ka sa za, ma'anan daban. Fiha za, amma in ka zo faɗa ba, faɗan ɗaya ne. Haka ne ka ce amla, ka rubuta a haɗe, ka ce amla fi'ili ne daga amla yumli, shi ne ya zo fahiyya tumla alaihi bukratan wa asila a cikin Qur'ani. In ka raba ba, ka rubuta am ɗin daban, ka rubuta la ɗin daban kuma fa kaga am daban la daban a harshe duka ne, amma a rubutu ya bambanta, ma'ana ya bambanta. Wannan shi ne ake ce ma ilmin imla da ake magana a kansa, wanda shi imla'i daban yake da rasu. Kun gane? Shi an ce rasmu imla'in Qur'ani, in an ce imla'i, imla'in larabci, larabci haka wanda zaka rubuta a wasiƙa ko zaka rubuta a littafi. Larabci wanda zaka rubuta a Qur'ani shi ake cewa rasu, shi ilminsa daban ne, wanda mutum zai iya larabci amma bai iya shi ba. Za a iya samun mutum kuma bai iya larabci ba ya iya shi. Yanzu lokacin da muka zauna a Gardawa a tsangaya, ko ƙara ba za mu iya fassara maka ba, amma daga Bakara har Nasi za mu iya rubuta maka Ƙur'ani a ka, kuma daidai ne kalmomin da muka rubuta daidai ne. Amma a larabci ka ce mu fassara maka ƙala, ba za mu iya fassara maka ba. Kenan mutum zai iya larabci bai san shi ba, zai iya saninsa bai san larabci ba. Wannan shi ne ƙalubalen da matasa muke da shi a yanzu. Misali, idan ka shiga duk ƙur'anai da ake downloading nasu, ana rubuta ƙur'anan ne da imla'i ba da rasu ba. Kwanan nan ma da wani malami ya yi magana, ya ce anya wannan babu makircin Yahudu a ciki kuwa. A gane, in kai downloading ɗin ƙur'ani, ƙur'anin nan, ƙur'anin da kai downloading imla'i ka saukar, ba ƙur'ani ka saukar ba. Saboda rasmu ne ƙur'ani, imla'i ba ƙur'ani ne. Misali da zan ba da a nan, in aka rubuta alhamdulillahi rabbil alamin, ka saukar da ƙur'ani zaka ga al'alamina sun sa alifi baki, sun yanke a ɗin daban, alamina daban. Shi kuma rasmu a ƙur'ani a haɗe yake. To shi duk inda a ƙur'ani a haɗe ka raba, a rabe ka haɗa, ba ƙur'ani ba, ba ƙur'ani ba. Saboda shi ƙur'ani ba lafazi ba ne kadai. Wai idan na karanta alhamdulillahi rabbil alamina ya zama na karanta aya ne cikin suratul Fatiha, ba haka ba. Shi abin da na karanta din sai ya haɗu da abin da aka rubuta, su biyu sai su zama ƙur'ani. Yanzu kai an bar maka ƙur'ani a lafazi, an ɗauke maka ƙur'ani kuma a rubutu. Shi kuma ƙur'ani na rubutu ya fi alaƙa da ƙur'ani fiye da ƙur'ani na lafazi. Kun gane? Saboda ƙur'ani na rubutu rasmu ɗin shine yake ɗauke da asrarun ƙur'ani gaba ɗaya. Zan ba ku misali ƙwaya ɗaya cikin dubban misalai a cikin ƙur'ani. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad ja'aka min naba'il mursalin, ko? To naba'i din gaban hamzan a rasu an rubuta ya, an rubuta sukun a kai. Wannan sukun din yana nufin wannan yaɗin ba a karance ta a harshe. Amma idan ba a saka wannan yaɗin ba, an rusa ayar, an rusa tafsirin ayar. Irin su ne min tilqa'i nafsi, irin su ne wasama'a banainaha bi aidin, irin su ne na la'azbahannahu suwal ardu. Zaka ga an saka maka alif ko ya wanda a lafazi a karatu ba su da mahalli, amma ga yi an rubuta. To wallahi inda baka rubuta wannan ba, ka rusa aya, ka rusa Qur'ani. Misali da zan baka na bai din, nunun da ba'un da hamza ne. Nunun a adadi da ake ce mai hisabul jummal ba a 50 yake bayarwa. Adadin abacha da ana cewa hisabul jummal. Ba kuma yana ba da biyu, hamza ko alif na ba da ɗaya. Nawa kenan? 53 ba? To shine adadin shekarun da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a Makka.
To sai aka ƙara ya a gaba, yanda muka ce babu shi a lafazi. To idan ka ƙara da wannan ya ɗin, ya ɗin 10 ne a wannan lissafi, to zai baka 63. Shi ne adadin shekarun manzan Allah gaba ɗaya. To shekarun manzan Allah gaba ɗaya ne aka yi idafansa zuwa ga mursalai gaba ɗaya, domin a nuna cewa dukkan sakonnin da mursalai suka isar, saƙon manzan Allah suka isar. To in ka cire wannan yaɗin fa, abin da kake nufi shine, ana ji, abin da kake nufi shine ka cire wannan yaɗin, shekarun manzan ba gaba ɗayan shekarun manzan Allah 63, 63 nan suna ɗauke da manzantan manzanni ba ne, ka cire 10 a ciki. To kaga dalilin da yasa aka rubuta wannan yaɗin a gaba. Shi yasa Imamu na Malik ya yi kashedi, ya ce duk mutumin da ya rubuta ko da aya ɗaya ba a bisa wannan ka'ida na rasul na Qur'ani wanda sai na Usman ya sa ya rubuta ba, ya ce a kama shi a kulle shi, in bai tuba ba ma a kashe shi. Ku duba yadda ya tsananta hukunci. Amma abin da yanzu za ka yi downloading Qur'ani ko ina a yake, irin wannan ya da muke magana su wasu waye sai su ciccire cewa ai ba a karanta su, ba a karanta su. To suna da irin wannan daban. To shi imla'i daban, rasmu daban. Shi yasa akwai program da muka yi a DITV na nan garin Kaduna. A wannan program din na yi magana cewa mutane su san da Ƙur'ani ba lafazin ba ne kaɗai, lafazin ne da rubutu suka haɗu suka zama Ƙur'ani. To yanzu ana so a yaƙe mu, a bar mu da lafazi, a raba mu da wannan rubutu, rasu harufa sai a raba mu da su. To saboda haka wannan shine bambanci tsakanin imla'i da kuma rasmu da na yi magana a kai. Sannan in ka zo ƙasa da imla'i kuma kana da insha. Shi insha ɗin, misali ka san ɗabi'ar harufa, ka san yadda za a rubuta su, ma'anonin su ya bambanta. To yaya za ka yi ka rubuta sentence da shi? Yaya za ka yi rubuta sentence da shi? Wasu malamai suka ce insha'i ana da buƙatar ka iya shi ko ka karanta shi bayan ka karanta nahwu da sarfu. Wasu suka ce ba buƙatar wannan, sai ka iya insha'i ka yi nahwu da sarfu. Wannan saɓani ne kusan al-lafzi, al-ikhtilaf ne lafazi. To shi insha'i abin da ake nufi ya kasance duk abin da na faɗa a Hausa za ka iya rubuta shi da Larabci. A za ka iya rubuta shi a Larabci. In na ce ɗan wake, ka san sunan ɗan wake a Larabci. In na ce ƙosai, ka san sunan ƙosai. In na ce waina, ka san sunan waina. To wannan shi ake cewa insha'i. To da zarar in aka faɗa ma abu a yare a ajami, ba za ka iya rubuta shi da Larabci ba, to ba ka san insha'i ba. To kenan insha'i yana buƙatar ka san ma'anonin kalmomi da yawa, sannan ka iya yadda ake tsara shi. Idan aka tsara shi kuma ya zamo me? Ya zamo Larabci. Saboda suna nan da yawa. Akwai kuma abin da ake ce mishi kira'a. An ce kira'a ba ana nufin kira'a kamar ya ce Warshu ko Hafs ba irin wannan ba. Ya zamanto idan aka baka Larabci a rubuce ba wasali, za ka iya karanta. Wannan shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Akwai in ka iya yaren za ka iya fassara wannan yaren zuwa Larabci. Ilimin yadda za ka fassara wannan. Tukunan ƙarshe ka zo ɓangaren abin da ake cewa ilimin nakadi. Bayan ka shiga adabiyat, adab. An ce adab ba kuma ake nufi ba, ka karanta salo daban-daban na Larabawa yadda suke larabcin su ko khitaba ko shi'ir fanne ka iya ka zamanto wato ka goge ya zamo ya saji a jikinka. Yadda kawai in kai Larabci za a ce Balarabe ne ka rubuta Larabci, a ce Balarabe ne ya rubuta, a ce larabcinka babu nishma. Wannan fiqhu kenan fa. Nahu zaka karanta fa, nahu zaka karanta tun daga qawaidin nahu. Menene qawaidin nahu a gumu? Ka ce nahwul wadi ko a risalatu nahawiyya Ko ka ce Ajurumiyya ko? To tun daga kan wannan suna nan suna jiran kan littattafai daki-daki, kayi a risalatu nahawiyya, kayi nahwul wadi ibtida'iyya, akwai marhala sanawiyya, ka zo kai Ajurumiyya, ka zo kai Qatrun Nada matani, ka zo kai Qatrun Nada sharhi, ko ka ƙetare wannan ka zo ka yi a Imritiya, ka zo ka yi Alfiya Ibnu Malik. Alfiyan ma kala kala ne, ba na Ibnu Malik kadai ba ne. A yau a ce a nahu na haddace Alfiya Ibnu Malik, akwai Alfiyatu Suyudi na nahu, akwai uban Alfiya Ibnu Malik ɗin, ubansa, babansa shine Alfiya Ibnu Mu'ti, wanda yake cewa fa'ikatun Alfiya ta Ibn Mu'ti da ya faɗa ɗin, akwai shi shi ma. A kowanne za ka samu wasu masail na larabci wanda babu a kowanne, kana buƙatar karance su gaba ɗaya. In ka karanta wannan ma kuma ga Albaharul Muhit yana jiranka. Kafin Baharul Muhit ɗin kuma ga wannan Ashafiya, Alkafiyatu Shafiya na Ibnu Malik yana jiranka. Baiti 3000 da wani abu ne a ciki ne ya ciro baiti 1000 saboda ɗansa Badruddin ya haddace. Shi yasa ake ce ma kulasa, ahsa min alkafiyatil khulasa da ya faɗa din. Baiti 1000 cikin baituka 3000 ya ciro ɗansa ƙarami kafin ya balaga ya haddace. Shine littafin da aka yi wa yara ƙanana a nahau shekara 700 da suka shige. Shine a yau wai wanda ya karanta wannan littafi za ce duk gari ba wanda ya kai shi yana. To ga Abdullahi Gwandu wanda muka yi magana a kansa, kanin Shehu Usman Dan Fodiyo, ya zo ya yi Albaharul Muhit baiti 5000, baituka 5000. Mahaifinmu Sheikh Muhammad Karamsani, baitin shi na kusa da ƙarshe da Sheikh Abdullahi Gwandu yake cewa wa mislu za fi zamani yanduru, sai ya tsaya ya ce to ga abin da ba ya faɗa. Ya ce irin wannan littafi na nahau wanda yake ɗauke da baituka 5000, ya ce a irin wannan zamani idan akwai ma, ya ce kaɗan ne. Sai malam mahaifinmu shehi yake cewa tawazu'i ne ya ce in akwai kaɗan ne, ya ce babu irinsa. To ka gani? To yanzu ba ina wannan himmar take gaba ɗaya. Har wani malami yake gaya mun yake cewa daular Borno a da za ka zo ne ka haddace Ƙur'ani da riwayar da kake so, ka rubuta ka ɗauka ka tafi. Ka ji fa kwanan nan na ji wannan. An samu wata nuska ta Ƙur'ani ne wanda a Borno aka rubuta wannan nuska. To wannan yana nuna ma shekarun baya can in ka zo ka san Borno za ka haddace Ƙur'ani ne da riwayar da ka ga dama ka rubuta ka ɗauka ka tafi. To da suka ga himma ta ragu shine aka ɗaura mutane kan riwaya ta wasu. Wannan nahu haka kowanne fanni idan ka shiga, kowanne fanni ilimi ka shiga, littattafai irin wannan suna nan suna jiran ka, balle uwa uba ilimin qira'a ɗin da yanzu muka rasa a wannan zamani, ko ilimin hadisi da muka rasa a irin wannan zamani. Saboda haka ba zan tsawaita bayani ba, duk wannan na ɗan faɗaɗa ne saboda ‘yan uwa ɗaliban ilimi su san da akwai aiki a gabansu, su san da mu'amala da su social media ko ka yi daba ko ka yi abokanai yanzu ba lokacinsa ba ne. Kuma Maulana Sa'adatul Anam radiyallahu ta'ala anhu mu kam ya kafa mana hujja. Kalubale ne, tunda in dai har mun ce mu almajiransa ne, shi kafin shekaransa ya cika 20 duk abin da ake ci ma ilimi ya gama karancewa. Kafin a ce shekarunsa ya cika 20. Babban hujja, babban dalili shine Ruhul Adab. Duk waɗannan ilmumukan da muke magana a kansu nan akwai su cikin Ruhul Adab. Akwai nahau a Ruhul Adab, akwai saffa a Ruhul Adab, akwai bayan a Ruhul Adab, akwai badi, akwai ma'ani, akwai tahajji, yadda yake sarrafa larabci yadda ya ga dama.
Kuma ya kafa hujja da me kaulin mai wannan littafi na mantiq, wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. A gani shekara 21. Ta hakiki ya nuna cewa lokacin da Maulana ya rubuta Ruhul Adab shekararsa 19 ne, amma wannan baitin ya yi istishhadi da shi ne don ya zamo ƙalubale, saboda baitin asalinsa na al'imamul Akhdari ne, shi ya rubuta littafin mantiq a Sulamul Munawwar. A ƙarshen baitukan littafin shine ya kawo wali bani 21 sana ma'adiratun maqbulatun mustahsana, sai ya istishhadi da wannan baitin. Amma da aka bi diddigi aka tabbatar lokacin da ya rubuta Ruhul Adab din ma shekararsa 19 ko 20, amma bashi 21 ne. Kai yanzu da kake da shekara 21 ne ka rubuta. To saboda haka ba za mu tsawaita bayani ba. A dama na gaya muku tun da farko, nan ba ku ne da za yi magana akan tasawuf ba ko biyayya, ba wajensa ba ne nan. Nan duk wanda yake nan zawiya da wanda yake halartar wannan zawiya, ba wai tasawuf a faɗai kawai a harshe ba ma, an saka tasawuf ɗin a zuciyarsa. Shi da ɗarika, shi da tasawuf, an haɗe su sun zamo kamar yadda ruwa da siga ko ruwa da gishiri suke zama. Saboda haka ba wanda ya isa ya taso a wani wai ya zo ya ce a nan zai gaya muku ɗarika ko tasawuf, ko ya ce zai koya muku biyayya. Duk wanda ya zo sai dai ku koya masa biyayya yadda ake biyayya, ku koya masa tasawuf, ku koya masa da ɗarika, ya san yadda zai yi. Wannan shi ne abin da zai iya samuwa a wannan lokaci da kyakkyawan zato irin na Maulana Sayyidi, wanda wato ba zan iya cewa komai a kansa ba. Shi ganin wannan ne na mishi takara da Allah shi wannan ya kuma daren washe garin da za a yi sunan yaron da na sa mishi takwara, to wani amini na sosai sai a ya ga Maulana Sa'adatul Anam radiyallahu ta'ala anhu a mafarki, sai ya ce yaron da za ka je gobe an gayyace ka za a raɗa sunan, ya ce mai sunana ne, ya ce haka. Shi kuma bai san da ma shi Sayyidi Sheikh Mansur mai sunan Sheikh Ibrahim ba ne, ko bai san da sunansa ma Ibrahim ba ne. Da ya zo ya aka raɗa sunan, sai yake tambaya na wai sunan wa aka raɗa? Sai na ce masa mai sunan Sheikh Mansur ne na Kaduna. A ya ce to amma jiya fa ni na yi mafarki Sheikh Ibrahim ya zo ya ce min yaron da za ka yi wa suna gobe mai sunansa za a sa. Ya ce ai shi ma mai sunansa. To kaga ko an aka tsaya kaga ko wani abu babba, wannan zai nuna maka shi Maulana Sheikh Mansur shi ne Sheikh Ibrahim Inyass, Sheikh Ibrahim Inyass kuma shi ne shi. Zai iya ce mishi ai gobe yaron nan za a sa mishi sunan Shehu Mansur ko? Zai iya faɗa wannan, amma ya tsallake kai tsaye ce mai sunana za a sa. A gani? To wannan me za ka fahimta a wannan? To wannan za ka fahimci alaƙarsa da Sa'adatul Anam. Alaƙa kuma mai ƙarfi ya wuce duk yadda kuke tsammani. Har ina faɗa a ko'ina nake cewa ban san mahalukin da ya san Sheikh Ibrahim Inyas yadda Maulana Sheikh Mansur ya san shi. Na ce ban san wannan mahalukin ba. A duniyar yau dai a ce akwai wani wannan ya san Sheikh Ibrahim Inyas fiye da shi, na ce ban san da wannan ba. Alhamdulillah, ba a cewa komai, mahabba ce, alaƙa ce ta ruhiyya, alaƙa ce ta Allah, ta ma'aiki wanda ba shi da alaƙa da komai. To saboda haka mutane kada dare ya musu.
A gane wani zai ga gaskiya amma hasada ko kyashi ko wani abinsa daban, wasu dalilansa daban ya kibi. Amma ina ba ku yaƙinin cewa idan mutum ya zo nan gun bai samu Allah ba, bai samu manzan Allah ba, to ina ganin a kyakkyawan zato na ba inda zai je ya samu Allah ya samu manzan Allah. Saboda haka muridai a mayar da hankali, musamman ma mutanen Kaduna, ana cewa alqurbu hijab. Shi galibin mutum wato in yana kusa da kai wato ba za ka san shi ba. Akwai malamin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu mishi rahama, yake ce mun yadda za ka gane mutum a garinsu ba za a san shi ba. Ya ce da Sheikh Ibrahima za ka gane. Ya ce Sheikh Ibrahima fa ka duba girmansa, Larabawa suna cire mishi rawani in ya je Masar, ya je Lebanon, ya je Saudiya, saboda sun karanta littattafansa su a Nawafi Idriya, sun ga Larabci, sun karanta jihad, sun karanta littafin safar. Har Khalifa Muhammad, mahaifin wani Maulana Sa'adatu Anam Sheikh Ibrahim Yas, ya ɗauko jihazu ya kawo gaban Sheikh Ibrahim lokacin da yake mishi inkari, yana ce mishi idan kai kake cewa kai ne khalifa Sheikh Ahmad Tijani, kai gausu ne. Ya ce to a wannan zamanin inda akwai khalifa Sheikh Tijani akwai gausu, ya ce ne wannan littafin ne ya nuna masa. Shi kuma Maulana Sa'adatu Anam ya ce masa to muna nan da kai za ka gan shi ya zo nan, muna nan da kai. Wallahi sai ga nan kafin Khalifa Muhammad ya rasu, sai ga nan Maulana Sheikh Muhammad Ibrahima tare da Sheikh Ahmad Tijani ɗan gidan malaminsa. Kun gane? Za ku ga tarjamarsa a cikin littafin Walad Muhammad, wanda galibi mutane ba su san shi ba. Ahmad Tijani ɗan gidan Abba Sulu. Kun gane? Abba Sulu ɗin shi malamin Sheikh Ibrahima ne. Shi Abba Sulu ɗin shi ne ya yi mukashafa kafin ya rasu. Ya kira Sheikh Ibrahima da ɗansa Tijani, ya ce akwai wani waliyin da zai bayyana, in ya bayyana a ƙasar Mangawa, lardin mu kenan, lardin Mangawa, ya ce kada ku yarda wani ya riga ku zuwa kusa. To shi ne da suka samu labarinsa su biyu suka fara zuwa Kaura. Da suka fara zuwa Kaura, shi kenan Maulana Sheikh Muhammad Ibrahima ya je ya cire hulansa ya aji a aji daga mutane wannan daga ina, a wannan Ahmad Tijani ne. Ahmad Tijani wanne? Sai ya ce ai ɗan gida Abba Sulu. Sheikh Ibrahim Inyas ya shiga ɗaki ya ɗauko kwafi na Ƙur'ani, sai ya fito da shi, sai ya ce ka san mai hannun nan? Ka san mai hannun nan? Sai ya ce a wannan ayi rubutun babana ne. Kaga kenan shi baban nashi bai taɓa zuwa kawai da ba. Sai ya ce to zauna. Ya ce babanka ya iya rubutu, za ka zama katibi. Shi kuma wannan ya ce Ibrahim, a to a kira ina khalifa. Ya aika ya ce ga Muhammad Ibrahim mai jihazu sari ya zo. Khalifa yana zuwa ya samu Sheikh Muhammad Ibrahim ya cire rawaninsa da hulansa da takalminsa ya sunkuya. Ya ce wannan shi ne mai jihazu sari. Wannan shi ne ya zama dalilin da ya sa Khalifa Muhammad ya janye inkarinsa. Ka gani? To shi kuma Ahmad Tijani din, Sheikh Ibrahim ya Sa'adatul Anam ya riƙe shi a wajensa, ya ce kai kana da uzurruka da yawa Ibrahima, mun sallame ka, ka tafi, amma wannan Tijanin za mu riƙe shi. In ya iya rubutu kamar yadda babansa ya iya rubutu, zai zauna ya mana hidimar rubutu. Da shi wannan shi Ahmad Tijani babban waliyi ne dan gida Abbas, mutane da yawa ba su san shi ba. Amma na ga mai littafin Walad Muhammad wanda ya rubuta volumes akan tarihin Maulana Sa'adatul Anam ya kawo tarjamansa, amma bai samu tarjama ba sai kama. Za mu faɗaɗa tarjaman saboda mutane su san kowa ne ne shi. In gane? To wannan su ne yanayin abubuwan da suke gudana. A gani ya ce to shi Sheikh Muhammad Ibrahim ba Hausawan Guru cewa suke mishi Mamman Dagira.
Mamman Dagira. Malamin namu yake gaya mu, ya ce tun da ka ji Hausawan Guru suna cewa Sheikh Ibrahim Mamman Dagira, ta nan ne za ka gane cewa mutum malami waliyi ba za a san shi a garin da aka haife shi ba. Gane? Saboda haka mayar da hankali, an ce matar waliyi, na ji abokin waliyi, makwabcin waliyi, ka gane? Kaga su ukun nan da baban waliyi da mahaifiyar waliyi, su biyar ɗin nan, to in ba su mayar da hankali ba wuta za su shiga. Saboda ka gan shi abokin waliyi kawai wannan yarintar yake dubawa. Suna tsirara sun shiga cikin ruwa, sun yi waya, sun yi waye, sun yi rahinci abubuwa da yawa. Duk abin da ya zama shi wannan yarintar yake gani, gajeren wandon nan tsirararsa da ya gani shi yake gani, ba zai ga wani taka ba. Shi aboki kenan. Matarsa kuma ita ma haka, kawai tana ganin sa ne a matsayin mijinta kawai, duk abin da ya zama. Makwabcinsa kuma shi ma makwabcinsa ne, kawai wani makwabcinsa ne. Babansa kuma wannan ɗansa ne, shi ya haifa. Mahaifinsa mai ɗana ne, ni na haife shi. To sai a rufe musu walitakan su biyar ɗin nan. Saboda haka idan mutum bai mayar da hankali ba, ya zama abokin waliyi ko makwabcin waliyi, a gane, ko mijin waliyi ko baban waliyi ko ɗan waliyi, to ba su shiga aljanna ba, saboda ba sa duba walitaka. Ba wa ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa su larabawa cewa suke mishi Ibn Abi Kabsha ba. Ibn Abi Kabsha, Ibn Abi Kabsha, Abu Kabsha din mijin Halima ne, Halima da tare ne shi. Saboda haka su suna ganin sa Ibn Abi Kabsha ne. Ai da wannan ne Maulana Shi Ahmad Tijani ya kure malaman zamaninsa, da ya ce man ra'ani wa amar ra'ani wa amar ra'ani, ya loda jeri bakwai cewa duk wanda ya ganni ya ga wanda ya ganni har zuwa ɗori bakwai, ya ce ɗan aljanna ne. Shine malamai suka zo suka same shi suka ce mishi, a ai ga manzan Allah su Abu Lahab, su Abu Talib ai sun gan shi, kuma ga yana yan wuta ne su. Shine Maulana Shi Ahmad Tijani ya ce a'a, ku dai ce sun ga Ibnu Abi Kabsha. Ba maza Allah suka gani ba. Ta yanzu Sheikh Mansur da yake zaune a nan, inda akwai wani abokinsa da suka yi yarinta tare, zai iya gaya muku nickname ɗinsa. Ma'ana shi yana ganinsa da wannan ne, ba irin ganin da kuke masa shi yake gani ba. To shi ne malamai gaba ɗaya hankalinsu ya ɗauka, suka amince da abin da ya faɗa. Saboda haka su suna mishi kallon ba kan ganin manzon Allah ba ne, ba Rasulullahi ba Nabiyullahi ba ne suke ganin shi, suna ganin shi Ibnu Abi Kabsha. Saboda haka wannan ganin ba zai sa mutum ya shiga aljanna ba, ko manzon Allah ya gani, saboda ba ya gan shi a matsayin Rasulullahi ko Nabiyullahi ba ne, ya gani yana ganin sa a matsayin Ibnu Abi Kabsha ne. To saboda haka ba za mu tsawaita ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A cikin tawaga da muke tare da su akwai Malam Buhari ma, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, da Malam Abdullahi da Malam Alhaji, duka muna tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kai da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, mun ji duka abin da aka faɗi. Mun ji bayani akan ilimi. Gaba ɗaya duka wato wannan jawabai da wannan babban malami, babban shugaba, babban jagora, a Sheikh Gwani Ayuba Kalamsani, hafizahullah wa ra'ahu wa tawwala umrahu li nafi al-ibad wal bilad bijahi rasulillah wa bijahi al-khatm at-tijani wa bijahi Maulana Abi Ishaq. Wannan.
Wannan jawaban duka kamar yana so ya fassara mana ma farradna fil kitabi min shay. Dukkan motsin mu bai fita a cikin Alƙur'ani ba, amma ka ji jawabai dalla dalla, daki daki, filla filla irin wannan yana da wuya. Saboda bayan ilimin da yake da shi akwai haske, bayan hasken kuma akwai fatihi, bayan fatihin kuma akwai izini. Kusan waɗannan abubuwa su ne suke bambanta mu da wanda ba mu ba. Duk musulmi yana istighfari ko da ba yawa. Duk musulmi yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba yawa. Duk musulmi yana faɗin la ilaha illallah ko da babu yawa. To menene ya bambanta mu da waɗanda ba mu ba? Su ne abubuwan nan guda huɗu: al-iznu wa sharru wal adadu wal adabu. To waɗannan jawabai duka ya gwada cewa maganganu ne da suke fitowa daga wurin wanda yake da izini, yake da haske, yake da fatihi. Muna roƙon Allah yadda Allah ya saka haske a cikin zuciyarsa kuma ya ba shi izinin ya zantar da bayi. Allah ya sa wannan haske ya shiga zuciyar. Domin jawaban nan da aka yi, za ka shekara 100 kana yawo a duniya baka ji irin wannan jawabin. Za ka shekara 100 kana duba littafi baka samu jawabi tatacce gamsasshe irin wannan. Kuma babu mamaki, domin mun gaya muku tun farko shi mai jawabin jika ne wurin Sheikh Muhammad Gibrima. Dama an ce wai waliyai mafi yawancinsu jikokinsu ke gadonsu, mafi yawancin waliyai. To babu mamaki in ya zama Shehu Gibrima ne ma ya zo ba mu sani. Zai iya yiwuwa ya zama ya zo ya amfani da rigar ɗansa ko rigar jikansa, shi kuma ya ɓoye a ciki, ya zo ya gaggaya mana maganganu masu amfani ya tafi. Shi ne wanda Shehu ya faɗi ya ce shi ya zo duniya ya ga masanin Allah ɗaya ne, Muhammad Gibrima. Na same shi abin sha'awan kowane mai kira zuwa ga Allah, ko annabi ko manzo ko wali, irin Gibrima ke nema. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan tarihin da ya kawo mana har yanzu mutanen Senegal suna sanar da wannan, dan ni a Senegal na fara ji da cewa sai Muhammad Khalifa ya sallama wa Shehu saboda jahazu sari ya karanta ya ga wane mai ɗibul fa'i. Ka san da shehunan manya duka da ɗibul fa'i suke tawajjuhi zuwa ga Allah. To da ya ga jahazu sai ya ga ai falle ɗaya na jahazu ya fi littafin ɗibul fa'i duka. So abin da yake cikin jahazu wane ɗibul fa'i? Dole ne zamani ne zai iya furta wannan kalmomin. To sai ya zo dan ya gaya wa Shehu cewa kai kai yara na ta banka suna zikiri ana ta zuga kai kaza, inda gausin zamani ne littafin nan. Iko Allah kuma sai ga Shehu Ibrahim kuma da ya zo da ladabi aka kira Muhammad Khalifa ya gan shi ya tabbatar cewa shi yayi. Tun daga nan ya ce to in dai irin waɗannan ne mabiyan ka mu ma mun bi. Don irin waɗannan za su iya ƙarar da mu, to kuma su ne mabiyan to shi ke da mu ma mun bi. Shi ne har ta kai Shehu radiyallahu anhu shi ya masa duk abubuwan da aka yi bayan an masa sallah Shehu ya sa shi a kabarin shi. Duk wannan abin da kuke jin labari ya faru. Bayan haduwarsa da Shehu Ibrahim ya sallama ya miƙa wuya, Shehu ne ya saka shi a kabari. Saboda haka ƙarshen maganar Maulana Sheikh Gwani Ayuba shi ne khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. A dunkule Ba wani ilimi da za ka je ka nema da ya kai Alƙur'ani. Babu wani ilimi da za ka karantar kamar Ƙur'ani. Saboda haka kaga ashe yanzu aiki ya same mu. Yanzu abin mamaki ne a cikin ku wanda da yake zaune sanda Sheikh Gwani yayi wannan jawabi a gan shi da waya ya zauna yana danne. Abin mamaki ne daga yau. Ko a ga mutum a bakin hanya yana zaune, ko a ga mutum a bakin kasuwa ana musu da shi, ko a ga mutum ya zauna yana kallon TV, yana kallon ball, ko yana kallon wani abu bayan ya ji wannan jawabi. Saboda haka ya kamata yanzu himma kuma ta ɗago. Ka ji in kai ƙoƙari ka ɗaukaka himmarka, a wata 6 za ka haddace Alƙur'ani. Ya ce in ka ƙara wata 6 kuma za ka iya rubuta shi. Ka gani?
Ni ne na farko a bayar da ni.
To.
A ba da ni dai.
No, no.
Ina an ce masu farin gemu ma za su.
No, no. Ai ka zama nan kuma sai kun sa labule ai. Shi dai ba ya jawabi ba.
In dai an bani, in an bani to ai shi kenan.
An baka. Ai, sai a keɓe, in an tashi sai a same shi. Ya kamata malamanmu da suke koyar da almajirai kafin ya bar gari su yi ƙoƙari su je masauki domin su ji yadda ya kamata a tafiyar da. Kuna ganin da yadda ake yin karatu, an haddace Qur'ani amma mutum yana ana musafa, mutum yana ta gyara kamar yadda ya fara koya. Yana da kyau su malaman ai suna ji, suna jin mu ko? So su yi ƙoƙari kafin ya bar gari su je masaukinsa, su gaishe shi, su tattauna, su ji ya ake karantarwa irin wannan kaifiyar. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Yana da makarantu da dama na haddan Alƙur'ani, kuma yana karantar da ilimai fannoni daban-daban, kuma yana rubuce-rubuce. Da yawa akan gaya wa almajiran Shehu wata martaba, ana gaya wa Shehu martaba, amma in ka kalli almajiransa sai ka ga su ne akan martaba. Wannan baitin da ake kawa na shi shehin nan namu na Murtaniya, wallahi ni kullum in na ga Gwani Ayuba shi nake tunawa. Da an faɗi baitin, Gwani Ayuba nake gani ba Shehu ba. Menene baitin? Alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisi, tsauran tamilu ila taqyid law nazarin, tsauran wa tsauran litasbihin wa taqdisi, anta alladhi bika la wasfaihi muttasibun, lillahi daruka ya aduwa iblisi. Ba za ka taɓa ganin gwani haka a zaune ba. Ba rubutu ake ba, ba karatu ba, ba zikiri ba, ba tasbihi ba, ba salati ga annabi ba, ba wani yayi ba. Bai da wannan lokaci. Lokacinsa gaba ɗaya na Allah ne kawai. Saboda haka yan uwa, kalubalen mai aiki ne zai magana da mu, ma'aikaci ne ya yi magana da mu. Kuma yana cikin mutanen da in ka gansu za ka tuna Allah, ko ba haka ba? Yana cikin mutanen da in ka gansu za ka tuna Allah. Idan kana son gaskiya, ba ka son tsegumi ko gulma, kar ka dinga tambayar labarin mutane, ka kalle su kawai. Kowane mutum in ka kalle shi da gaskiya zai gaya maka daga inda ya taho. Waɗannan duk gwanayen Alƙur'ani ne, kuma tare da shi suka taho, Allah ya saka musu da alkhairi. A su ƴan uwanmu shugabanni da muke tare da su, su ma za mu ba su abin magana ko kalmomi su gaya mana, sannan sai mu yi sallah. Za mu fara da Dr. Alhaji Umar Faruk Tarfa, mu ji abin da zai gaya mana.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alihi wa alihi. Ba dan shehi yana son mu ce wani abu ba, ai mu wannan ba wani na son mu ce, za mu iya ce komai ba, sai dai kawai abin da zan faɗa kamar da.
Kwance wallahi cikin sauƙi za ka same su. Saboda shi haftan na Allah ɗin ba ƙaramin abu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kar la ya kun ba wa ila mun in ba mu ba kar ya ci abincin ka ma. Kar wanda ba mu ba ku zauna ku ci abinci da shi. Ba yau tare da kan ba kai dan haskakawa ne abokantaka ko su hafta mutumin Allah. Wallahi yana da amfani sosai, yana da amfani sosai. Wani abu in ba haka ba ka samu ba kwata-kwata. In har yanzu da bai shiga harkar siyasa ba zamanin nan zai iya zama gwamna ko chairman ko kansila. Sai dai ya cuɗe shi a siyasa ƙarƙashin su. Haka wanda shiga hanyar kasuwa ma zai kuɗi a ce wannan fice ɗan kasuwa ne. To wannan na duniyar ma fa haka ne, to na lahirar ma haka ne. Abin na ya ce wai umarnin tamazzawi sa'adati ya sadi. Duk wanda ya rabi zawi sa'adati ya sadi. Wannan ko haka yake. Abin nan hikam Ibn Ata'illah yake cewa, ya ce kar ka abokanci wanda zantukan shi da ayyukan shi ba za su zaburar da kai zuwa ga Allah ba. Me yake nufi? Duk wanda zantukan shi da ayyukan shi za su zaburar da kai zuwa ga Allah, ya zo kana tare da su. Kuma ba akwai hadisin da aka ce wani mutum ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba, ya je yana neman hanyar tuba, da Allah bai wadda sai haɗa shi da wani rahibi ba alimi ba, ya ce mutum nawa kai shi, ya ce 100 ba ɗaya. Ya ce kai, wannan ba ka ba tuba, mutum kisan mutum ya waya zubi shi yake, sai Allah bai gafarta maka ba. Kuma ta yi Allah bai gafarta mai amfani in bar kai din ma, sai kashe shi ya cika da ɗaya. A wajen ta duk Allah ya haska zuciyar shi wannan mutumin, sai ƙara neman wani malami. Da Allah ya haɗa shi da wani malami, malami mai ya ce mai ya ce kamar wannan garin naka ka je wancan alƙaryan bayan Allah da zalla a ciki suna ibada kawai. Da haka mutum wani malami bai shiryatar da shi. Kaga wannan zai nuna ta ashe ka yi ka niki gari ka je ka samu wani bawan Allah, ko ka je ka zauna a gari da bayan Allah suke ibada, ka zauna tare da su, ko da ba ka yi amfani shi, ko mutum 100 ka kashe, kamar yadda wani hadisi yake nuna. Saboda haka yan wa matasa, yan wa na ɗalibai, a mai da hankali wajen wannan abun sosai. Za ce wata bi sabila man anaba ilayya, ba sabili ba yake ba, tafarki wanda ya mai da al'amuran shi gare ni, domin shi zai kai ka zuwa ga Allah cikin sauƙi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, alhamdulillahi, lokacin da mai magana na farko ya karɓa magana ya samu mu gode wa Allah cewa mun faɗa alhamdulillahi, alhamdulillahi, kuma mun maimaita, kuma alhamdulillah su maulana su ma sun sake maimaita ta. An ta faɗin wannan kalmar cewa mu ce alhamdulillahi. Alhamdulillahi, farko za mu mika godiya wajen Maulana Shakuni Ayuba radiyallahu ta'ala anhu wa adama umrahu lil ibadi wal biladi, bisa wannan babban alkhairin da suka zo mana da shi kuma suka zaburar da mu da shi a kansa. Akwai abubuwa da dama wanda ake faɗa mana, amma kamar yadda suka faɗi cewa alƙurbu hijabu, da yawa idan abu yana kusa da kai baka cika sanin kimarsa ba, ko kuma ba za ka gane cewa abin yana da amfani ba sai lokacin da ka rasa abu. Da yawa idan abu yana hannunka to ba ka sanin cewa abin yana da muhimmanci sai ran da ka rasa abin, sai gane oke, ashe wannan abun nan da yake hannu ashe yana da muhimmanci.
Zuwa da suka yi da bayanai da suka yi mana akan abin da ya shafi su Maulana da kuma alkhairan da suka zo mana shi da suka zabarar da mu a kai. Allah saka muku da alkhairi. Sun faɗi maganganu da dama wanda daga ciki da ni a kaikin kaina da kuma sauran yan uwa mun gode wa Allah da Allah ya sa su Maulana ba abokan ba ne. An gaya mana waɗansu mutane wanda in ba Allah ya taimake su ba za su zame. To wallahi mun gode wa Allah da Allah ya sa mu ba abokai ba ne. Wannan shine babban godiyar mu ni dai a kaikin kaina. Abu na farko da a cikin mutane da kuka zano akwai duk sauran ba mu biyo wannan tsatsan ba a ce ko ɗaya ko duka ba, amma daga ci akwai wanda za mu iya kasancewa a ciki sai Allah ya tsallaka da mu shi ba mu kasance ba, domin za mu iya zama abokai sai Allah sai ya tsallaka da mu sai muka zama ba abokai ba. To wallahi ni duk a ciki babu godiya ta farko da na gode wa Allah da Allah ya samu ba abokan su ba ne, sai Allah ya sa muka zama daga cikin zirin albarka ɗaya ku daga cikin mu. Ni dai yana daga cikin wanda akwai maganganu da suka faɗa min kusan kamar zan iya tunawa kamar shekara 4, amma dama mu za ce mana ita ku firasa da mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Bawon Allah zai gaya maka wata magana kila kai baka fahimci maganar ba. Daga cikin maganganun da suka faɗa sun faɗa wata magana, to ban ga amfanin ko kuma in ce abin da suka faɗa ban gan shi a aikace sai rana ce ko abin da ya faru da ni rana ce. To rana ita wani sai na tuna akwai abu kaza da su Maulana suka ce wani ka yi abu kaza, ba sai hikimar da yasa suka faɗa haka ba. Sai ga shi ban ga abin ba sai a ranar ce sai ce to na fi gara karatu. Sannan sun ta kullum su Maulana suna zaburar da mu akan batun maganar karatu daidai gwargwado. Mun ɗan yi tafiye-tafiye da su kamar yadda suka yi da 'yan uwa, kamar yadda su Maulana suka yi faɗi akan batun maganar wannan baitun nan cewa da ake wa Shehu Ibrahim kan cewa ana maki cewa kai shehin tarbiyya ne ko wallahi haka duk wanda suke yan uwa duk wanda muke tafiya da su Maulana sun san su shaida ne. Ko tafiya ake ko dai ga suna karatu ko rubutu ko kuma to duk wannan waɗansu abubuwa ne wanda mu ake ya kamata hankalinmu ya dawo mu gane cewa wani abubuwa ne wanda ake mana karatu. Idan muka yi wannan to mu ne za mu rabauta. Wa ma ala rasul illa al su sun yi abin da suka yi, kuma sannan duk bayan Allah da suke zuwa nan suna nuna mana cewa ga irin abubuwan da ya kamata mu tafi a kansa. Saboda haka Maulana Allah ya saka muku da alkhairi, kuma gwani ayyuka kamar da kuka sani ba sai mun gaya muku ba wani wanda ke dama sananne. Wallahi kuna ji kuna bibiya duk abin da ya kamata shehi yawa muridansa wallahi su Maulana sun yi mana. Duk abin da ya kamata malami ya yi wa almajiransa sun yi mana. Kamar yadda kuke faɗi ce yadda suka faɗi nan akan yadda kuke tarbiyyantar da al'umma ba ku damu da haka su ma suke. Wallahi abubuwa da dama za su taso ba su san ƴaƴansu ba, ba su san ƴan wasu ba, damuwar su almajirai. Kullum ba su da wani damuwa kamar almajirai. A gida in sun yi tafiya suna cika wai me almajirai suke ci, me zawiya take ci, ba sa taɓa wai mai gidan suke ci, sai dai bai wani hali zawiya suke ci, wani hali almajirai suke ci. Saboda haka muna da harshen muna fatan ƙara gode musu akan abin da suka yi mana, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan zuwan da kuka yi wani abu wanda mu aka yi wa, domin kila ba mamaki muna yin abin safa-safa, to wannan zai sa mu ƙara gane cewa ashe lallai abin da ke hannunmu wato diamond ne. Muna tare da su ba mu san, sai ke mamaki wani yana nesa. Ni akwai wanda ya muka haɗu yana mamaki saboda shi bai san a Kaduna nake ba. Sai wajen sai ga hoton sun wadana wasu ita ka san shi masu sai yake cewa eh suna bai ganin shi. Sai wani yana da sai ce kai da rabu da shi garin su ɗaya, wai da gaske kai ɗan Kaduna ne ce don Allah ka san zawai shi musu? Sai na ce eh ina na kan ɗan je zawai wani. Sai ce rabu da shi zawai shi musu yake. Wai shi mamaki yake wai a zawai shi musu. Amma kaga mu da yawa nan wani zai ga ai garin mu na kamar da ka faɗi, saboda haka ba zai san kimar abin da ke hannunsa ba. Saboda haka muna fata Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana sani kimar abin da ke tare da mu, kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon bibiyar Na haji muke dora mu akai. Allah saka muku da alkhairi. Wannan kawai na yi niyaba ne ga ɗan uwana muridai da almajirai. Matsayina bai kai in tashi a gaban ku a ce in gode muku ba, amma alhamdulillah akwai shugabanninmu wanda su ya kamata su tashi su gode muku, amma a matsayina na ɗaya daga cikin almajirai kuma muridai na Maulana Sheikh Ibrahim Mansur, muna gode muku da sauran dukkan tawaga da suka zo, su dakta mun jejje da sun wadana gidansu duka, mun ga irin hidimar da suke yi da yadda suka tsaye akan sha'anin faila. Muna fata Allah tabaraka ta'ala saka ku da alkhairi, kuma muna addu'a shi Alhaji Abdullahi, Allah tabaraka ta'ala ya sa kamar yadda muke da hakimin faila a nan Kaduna, to Allah ya sa wata mu ce wannan gwamnan faila ne muke tare da shi a farkon shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan addu'a da sun Maulana suka yi muku, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala alfarmar Maulana shi Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya sa wata rana mu zo gidan gwamnati a tashi ciki zikiri, a tashi diwani. Wannan ƙasa yadda aka yi a ce ai yau gashi a gidan gwamnati aiki, ga gwamna a zaune, zakirai suna yin yadda suka so a gidan gwamnati. Sabanin yadda za mu ga zauna akan tebur. Mun san yadda ake zama a ofisoshi, a ce gashi an zauna ana shan shayi, to a ce yau ga His Excellency yana zaune, an tashi ana cashen zikiri da diwani, yadda za a ce to dama gwamnan nan ashe zakiru ne. To muna fata Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana wannan alfarmar.
Assalamu alaikum. Akwai scholarship na manta da muke bayarwa, na maka bayani, duk zawoyoyi muna ba mata suna karanta fannin ungozoma. Saboda kamar da muka faɗa, tun da Allah bai nufa mun yi karatu ba, to mu kuma wannan za mu yi ƙoƙari mu cike gibi. Zuwa ina ga March insha Allah za a yi scholarship, za mu ba wannan zawaya dama da ɗaya muke kaiwa, don muna kaiwa zawoyi. To ana buƙatar wadda take da five credits: chemistry, physics, biology, mathematics, English. Kuma a kawo wadda za ta iya yi, ba wadda ba za ta iya karatu ba. Kuma sharaɗi shine duk wanda aka kai ta gama ta dawo matan zawoyoyi da wasu ta taimaka musu. Gudunmuwar da za mu ba kenan. To shine mun ba da wannan daga wannan zawaya insha Allah.
To, Alhaji Aminu, ka ji jawaban da. To, ka san abun, ka san hikima duka. Shi Shakwani ya zo ya yi gyara. Shi kuma Alhaji Abdullahi zai kwashi. An fahimta? Shi yanzu Shakwani ne ce ba karatu ba. Da wuya ka ji mutumin da zai bayani akan mai karatu da irin usulubin da shi ya biyo. Shi yasa na ce kamun karatun ya yawo, ko ku yi ƙoƙari ku haddace kayan ku ba. Dan duk ɗalibin ilimi zai so ji wannan lacca. Ko mutum yana da riga ko baya da riga, zai so ji wannan jawaban dan zai amfani shi. Saboda haka ku tsaya ku amfana, tun da yanzu ga irin su Alhaji Abdullahi, ga irin su Dakta Alhaji Faruk, su Alhaji Awolu. Shi da ma Alhaji Aminu tun tuni wannan shi ne manufarsa. To idan ba ku yi karatu ba, za mu yi ta samun mutane masu muhimmanci ba yadda sai dai su dame ku kawai. Sai dai kuka yi zai ce ka yaron na ya iya diwani. Ya ɗauki 2,000 ya ba. Amma in an bi umarnin Shek Gwani Ayuba an yi karatu, cewa da wannan yaron ba ce ai ya yi digiri, ai ya yi masa, sai ce ku bar shi, sai ya jefa ka wata kujera. In kun samu wani ma ku bani, haka za su dinga yi tunda an ɗauki hanya. Saboda kar a ƙi yin karatu. Duk jawabansa baki ɗaya suna kan magana Shehu ne, la budda an tuqaddima ta'alluma. Shi ne fa jawabin da ya duka. A lura da wannan, ba wai ya faɗi ra'ayin shi ba ne ko abin da yake so. Ya faɗi abin da Allah ta'ala ya faɗa ne, ya faɗi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya faɗi abin da Shehu ya ce. Allah ya saka musu lafiya. Allah ya biyu.
Kasan a duk zuwan mukan iya bayani.